وأنزله في أوجز لفظ وأعجز أسلوب، فأعيت بلاغته البلغاء وأعجزت حكمته الحكماء وأبكمت فصاحته الخطباء. أحمده سبحانه وهو أهل الحمد والثناء، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله المصطفى ونبيه المرتدى، معلم الحكمة وهادي الأمة، أرسله بالنور الساتئ والضياء اللامئ، صلى الله عليه وعلى آله الأبرار وصحبه الأخيار. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin albarka na Laraba, daren Alhamis, 7 da watan Ramadan, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 44, wanda ya dace da 29 da watan 3, watan Maris, miladiya 2023 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da tafsirin Alqur'ani mai girma da muke gabatarwa a wannan masallacin mai tarin albarka na Darul Hadith. A jiya mun kwana a aya ta 22 a cikin wannan sura mai tarin albarka, Suratu Ghafir. Fadin Allah subhanahu wa ta'ala: ذلك بأنهم كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فكفروا فأخذهم الله إن الله إنه قوي شديد العقاب. Yau za mu tashi aya ta 23 zawwa aya ta 27 in Allah subhanahu wataala ya yarda. Arama, sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين إلى فرعون وهامان وقارون فقالوا ساحر كذاب. فلما جاءهم بالحق من عندنا قالوا اقتلوا أبناء الذين آمنوا معه واستحيوا نساءهم وما كيد الكافرين إلا في ضلال.
Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa: walaqad arsalna Musa biayatina wa sultanin mubin ila fir'auna wa hamana wa qarun faqalu sahirun kadhab. Allah subhanahu wata'ala a wannan ayoyin Allah yana lallashin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam bisa ƙaryata wadda kafirai suka masa a cikin mutanansa. Sannan kuma Allah yana masa albishir cewa nasara da galaba a hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam take a duniya da kuma alkiyama, kamar da al'amarin ya faru da annabin Allah Annabi Musa dan Imran, lokacin da Allah subhanahu wataala ya aiko sa da ayoyi da hujjoji bayyanannu. Allah subhanahu wataala watan ya sanya Annabi Musa ɗaya daga cikin annabawa da Allah ya aiko, wanda malumai na sanin Alƙur'ani mai girma suka ce Allah subhanahu wataala ya ambaci Annabi Musa a cikin Alƙur'ani so 136. A huri guda 136 Allah ya ambaci Annabi Musa alaihi afdalus salatu wa atammu taslim. Shine Allah ya ce wala qad arsalna Musa, Haqiqan Musa Allah mun aiko Annabi Musa dan Imran bi ayatina, da ayoyinmu, wa sultanin mubin, da kuma hujja bayyananniya, wadda al-Imam al-Qurtubi alaihi rahmatullahi ta'ala ya ce sultanun mubin ana nihin at-taura da Allah ya baiwa Annabi Musa. Malaman balaga suka ce walaqad arsalna, wannan suna nuni taukidi ne, tabbatar wanda babu kwankwanto da shakka a ciki. Ubangi subhanahu wataala ce mun aiko Annabi Musa da ayoyinmu. To wani ayoyi ne Allah ya aiko Annabi Musa da shi? Ubangi subhanahu wataala ya aiko sa da fi tis'i ayatin, inji Allah subhanahu wataala, da aya guda da ayoyi guda tara wanda Allah ya ambace su a cikin Alkur'ani mai girma. Ayoyi ne masu nuna cewa Ubangiji shine ya cancanta da abauta masa, sannan kuma wanda yayi wannan abun Allah subhanahu wataala kenan ko, to kuma shi kaɗai ne a duniya ba wanda ya cancanta abota masa da gaskiya sai shi, kuma shine ya aiko Annabi Musa da sauran annabar sa gabata da ma annabawan da za su zo. Allah subhanahu wataala ya maimaita irin wannan zance a cikin Alqur'ani kusan so uku banda wannan ayar. Idan ka dibi suratu Hud aya ta 96, Allah ya ce walaqad arsalna Musa bi ayatina wa sultanin mubin.
ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين.
Ila fir'auna wa mala'ihi fattaba'u amra fir'aun.
إلى فرعون وملئه فاتبعوا أمر فرعون.
Wama amru fir'aun
وما أمر فرعون إلا وما أمر فرعون برشيد.
bi rashid. Allah ya ce walaqad arsalna Musa bi ayatina wa sultanin mubin. Haƙiƙa Musa, Allah subhanahu wataala mun aiko Annabi Musa, Allah ya ce wa sultanin mubin, da kuma hujja bayyananniya, littafin at-taura kenan. Sai Allah ya ce ila fir'aun, mun aiko sa ne zuwa ga fir'auna, wani sarki da aka yi a cikin waton ƙasar Misra wanda ya shugabancin Qibtawa, shine Fir'auna. Allah ya ce wa mala'ihi, ba shi kadai ba, da ma fadawansa, ministrorinsa. Sai Allah ya ce fattaba'u amra fir'aun, wa'annan jama'ar Fir'auna sai suka yi kunnan uwar kashi da da'awar Allah subhanahu wataala, suka kama abinda Fir'auna yake umurta su da shi. Allah ya ce wa ma amru fir'auna bi rashid, wasu san ba abinda Fir'auna yake dora su akai baya fa tabbatar da su ya dora su akan tafarkin Allah subhanahu wataala. A Ibrahim Allah ya ƙara maimaita wannan, Allah ya ce walaqad arsalna Musa bi ayatina an akhrij qaumaka min adh-dhulumati.
ولقد أرسلنا موسى بآياتنا أن أخرج قومك من الظلمات إلى النور وذكرهم بأيام الله.
Inna fi dhalika
إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور.
Allah ya ce walaqad arsalna, haqiqa Musa Allah mun aiko Annabi Musa bi ayatina, da ayoyinmu, an akhrij qaumaka min adh-dhulumat. Allah ya ce wa Annabi Musa ka fitar da jama'arka min adh-dhulumati, daga duhun bauta ma wani Allah subhanahu wataala, ila nuri, zuwa ga bautar Allah shi kaɗai a rayuwa. Sai Allah ya ce wa zakkiruhum bi ayyamillah, ka tunatar da su, kai musu waiwaye adan tafiya akan ni'imar Allah subhanahu wataala da yi akan su. Sai Allah ya ce inna fi zalika, tabbas a cikin wannan tunani game da ni'imar Allah, la ayatin, akwai abin lura. Idan ubangi subhanahu wataala yayi maka ni'ima sai kake dibin wannan ni'imar, Allah ya ce akwai abin da ya kamata duk mutum mai haƙuri kuma mai godewa Allah subhanahu wataala ya wa'astu da wannan abun. Allah subhanahu wataala ya dace da mu. A Zukhruf ma Allah ya maimaita a aya ta 46, Allah ya ce walaqad arsalna Musa bi ayatina ila fir'auna.
ولقد أرسلنا موسى بآياتنا إلى فرعون وملئه فقال إني رسول رب العالمين.
Falamma ja'ahum bi ayatina idahum minha yadhhakun. Allah ya ce walaqad arsalna Musa bi ayatina, haƙiƙan Musa Allah mun aiko Annabi Musa da ayoyinmu. Allah ya ce ila fir'auna, mun aiko sa ne zuwa ga fir'auna. Allah ya ce wa mala'ihi, da ma tawagarsa, fadawansa, waɗanda suke kewaye da shi, masu kuɗi da masu mulki da masu faɗa aji da talakawan da suke rayuwa. Faqala, sai annabin Allah Annabi Musa ya ce da shi inni rasulu rabbil alamin, Ni fa manzo ne na ubangijin talikai baki ɗaya. Falamma ja'ahum bi ayatina, lokacin da suka nemi dalili ya kawo hujja da dalili, Annabi Musa ya zo da dalilai da hujjoji masu nuna cewa shi annabin Allah subhanahu wataala ne. Allah ce idahum minha yadhakun, sai ga Fir'auna da jama'arsa suna dariya game da ayoyin Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala ya kare mu. To a nan sai Allah ya ce ila Fir'auna wa Hamana wa Qarun ko faqalu sahirun kadhab. Allah ya ce mun aiko sa ne zuwa ga Fir'auna wa Hamana da kuma Hamana wa Qarun da kuma Qaruna. Allah ce faqalu, dukkanin su wa'annan mutanen guda uku sai suka ce sahirun kadhab, ai Annabi Musa dan sihiri ne kuma makaryaci. Jama'a mun fahimta, annabin Allah ne fa ya zo yayi wa'azi, ya karantar, ya zo da ayoyi masu nuna cewa shi daga wajen Allah yake, amma abin da suka kalli tsabar idansa suka faɗa shine cewa wai dan sihiri ne kuma makaryaci. Fir'auna shine sarkin Ibbawa, sarkin da aka yi sarkin Misra, wanda ya nuna isa ta mulki. Saboda abin da Fir'auna yayi a duniya, ba wani mai mulki, ba wata gwamnati a duniya da ta irin abin da Fir'auna yayi a duk duniya. Ba a taba gwamnati da ta tara 'yan iska ba kamar gwamnatin Fir'auna. Duk duniya ba wata gwamnati da aka yi tantiriya wadda ba Allah ba rahama a zuciyarta kamar gwamnatin Fir'auna. Domin shi fa Fir'auna har kirari yake da kurin cewa ana rabbukumul a'la.
فقال أنا ربكم الأعلى.
Yace ana rabbukumul a'la, ni ne Ubangijinku al'a'la mafi ɗaukaka, in ma akwai wani Allah bayan ni, ya ce to ni ne sama da shi. A wani ya ce ma alimtu lakum min ilahin ghairi, ya ce tunda nake a rayuwa ban taba sanin akwai wani abin bauta koma bayana ba. Wannan Fir'auna kenan fa, yana iddi'a'in ilahin taka kenan. Shine Allah ya ce sai muka turo sa zuwa ga Fir'auna. Amma jama'a, duk da taurin kan Fir'auna da kangarewarsa da fandarewarsa da jiji da kansa, Ubangiji subhanahu wataala da ya tura Annabi Musa da Annabi Haruna, sai Allah ce faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Idan kuka je wajen wa'azi, za ku wa Fir'auna wa'azi, duk da cewa shi mai mulki ne, kuma gashi da fadawa, gashi da ministori, ga watan jami'an tsaro a tattare da shi. Allah ya ce faqula lahu qawlan layyina. Idan kuka je, ku san wace irin magana za ku masa, ku faɗa masa magana mai laushi, mai taushi. Domin Allah subhanahu wataala ya ji hankalin manzon Allah game da da'awa. Allah ya ce ud'u ila rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Ya annabin Allah, kai kira zuwa ga tafarkin Ubangijinka bil hikma, ta hanyar hikima, ka sanya zaka wa mutane wa'azi. Shi sanya da'awar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kullun jin hankalin mutane, hankalin mutane yake ja. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wanda suka shiga musulunci ta dalilin kyakkyawar mu'amala da ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai wanda fa manzon Allah ba su yake yi, ba musulmi ba ne, amma annabin Allah zai ɗauki dukiya ta ya ba su domin ya jayo hankalinsu zuwa ga addinin Allah. Akwai wanda kuma kyakkyawan mu'amala ce. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, malaman tarihi suna yawan kawo wannan tarihi, suka ce manzon Allah ya fita irin bakin gari haka, sai ya ga wata latti, wata tsokuwa tayo itace, tayo itace, tana gogormaya da waɗannan itacen. Sai ga shugaban halitta zawwa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kalle ta, sai ya ɗauki waɗannan itacen ya dora a kansa, ya kawo mata gida. Da ta zo gidan, sai take jawo take masa nasiha, tace na ga alaman kai yaron kirki ne, to ka kiyaye, akwai wani mutum da ya fito ana kiran shi Muhammadu, yana raba tsakanin uwa da ɗanɗanta, mata da mijinta, bawa da mai gidansa. Naga alamar kai akwai alkhairi tattare da kai, to ya ƙoƙari kakka zamanto cikin wanda zai raba ka da danginka. Sai ya ce mata, tsohuwa, ai ni ne Muhammadu nan da ake faɗa. Ce kai ne Muhammadu? Ce ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Aga hikima ce, annabi ya sanya zai ja hankalin mutane zuwa ga tafarkin Allah subhanahu wataala. Shi yasa Allah ya yabi manzon Allah game da ɗabi'un annabin Allah. Allah ya ce fa bima rahmatin
فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك.
Allah ya ce fa bima rahmatin min Allah linta lahum, ta dalilin rahamar Allah subhanahu wataala kai annabin Allah ka samu haɗiyewar zuciyoyin sahabbai. Walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik, da ka zamanto mai kaushi mai saurin hushi, to annabin Allah ya ce manzo Allah lam faddu min hawlik, da sun watsi daga gefenka. Ashe annabin Allah yana da sauƙin al'amari, shi yasa Allah ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum.
لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما أنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم.
Allah ya ce harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim, game da masu imani annabin Allah raufun ne, mai sauwaƙawa ne, mai sanyin al'amari ne, sannan kuma rahimun mai tausayawa bayin Allah ne. Jama'a mun fahimta, haka ake son duk mai da'awa, duk mai wa'azi, to ka zamanto wa al'ummar da kake karantarwa baka tsananta musu. Bayan daga cikin siffar shugaba na kirki ya zamanto mai tsanantawa wanda yake jagoranci. Shi yasa annabin Allah annabi Muhammad ce duk wanda Allah ya baiwa shugabancin al'umma ta ya tsananta musu, Allah ka tsananta masa a rayuwa. Ana son ka zamanto mutum mai sassautawa, an takuna bainal lini wa shidda. Shi fa shugaba son ake ya zamanto tsaka tsakiya. Idan abun tsanani ya taso, manzon Allah idan aka tabi Allah yana bata rai, sannan kuma idan aka koma bayan haka annabin Allah yake fa sakin fuska, ayi nishadi, ayi fira, kuma ya karantar da al'ummarsa. To da haka sai Allah ya ce annabi Musa fa qula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Allah ya ce ila fir'auna, mun aiki annabi Musa ne zuwa ga fir'auna. Sai Allah ya ce wa Hamana, da kuma Hamana. Shi Hamana shine waziruhu fi mamlakatihi, a gwamnatin fir'auna shi Hamana shine prime minister. Jama'a mun fahimta, gwamnatin fir'auna wanda yake prime minister, shugaban gwamnati baki ɗaya shine Hamana. Sai Allah ya ce wa Qaruna, da kuma Qaruna. Shi kuma Qaruna shine aktharun nas fi zamanihi malan wa tijaratan, yafi kowa tsabar kuɗi ƙasa da kuma yawan kasuwanci a zamanin fir'auna. A lokacin fir'auna baki ɗaya kaf ba wani mai kuɗi da ya hango Qaruna a tattalin arziki. Jama'a mun fahimta, kuɗi kan Allah ya basa, sannan kuma kasuwanci yana juya sa, kuma Allah ya sanya albarka a ciki, Allah ya basa dukiya. Jiya mun karanto makullin nan shagon sa, Allah ya ce latanu'u bil usbati ulul quwwa, katta masu ƙarfi sai sun yi da gaske su ɗauki wayannan shagon kilannin shagunan. Allah dukiya fa ya basa, abin da ake cewa dukiya. Kasan akwai wasu da Allah ya baiwa dukiyan nan har ba su san abin da suke yi da ita ba. Shi ya sanya lokacin da sahabbai mutanen Makka suka hantari manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya ja hankalin mutanen Makka. Allah ya ce abin da muka baiwa mutanen farko ma balagu mi ishara ma atainahum. Idan aka tattara dukiyar ku baki ɗaya kaf a huri ɗaya aka auna da abin da muka baiwa mutanen farko, Allah ya ce gaba ɗaya dukiyar bata kai 1 bisa 10 abin da muka ba su ba. Da za a tattara dukiyar duka duniyar nan yanzu gaba ɗaya kaf, duka masu kuɗi kowa ya tattara, a tattara nashi gaba ɗaya kaf, su bilgita duk a tattaro nasu, duk duniya ne ke maka zance ba. To Allah ya ce kuɗin da aka baiwa mutanen yanzu ba su kai 1 bisa 10 abin da Allah ya bai mutanen farin ba. Kadibi Usman dan Affan, wani malami yake cewa a wannan duniyar yanzu ba wani mai kuɗi da ya kai Usman dan Affan kuɗi a zamanin Annabi Muhammad. To ashe Haruna mai kuɗi ne in ana zancen masu kuɗi kuma ai wala yunabbiuka mithlu khabir, ba wanda zai baka labarin sai wanda ke da shigo. Shi Allah shi ke ba da kuɗi, kuma sai ya ce Karuna mai kuɗi ne. Eh, sai Allah ya ce faqalu, to fa sai suka tattaru da Fir'auna da Hamana da Karuna. Allah ya tara su a guri guda. Inji malamai suka ce saboda dalilin yadda Fir'auna ya karyata ayoyin Allah, haka Qarun da Haman su karyata ayoyin Allah, sun yi tarayya wajen inkarin Allah subhanahu wataala. Sai suka ce sahirun kazzab da suka yi, gashi ya zo da hujjoji, ga sanda ta kuma macijiya, ga kuma hannu yana sanya hannun rigarsa a wuyansa haske na fitowa, Gashi Allah subhanahu wataala ya bashi mu'izata da dama da suka rasa dalilai. Yanzu kuma sai suka na su bullo suka ce sahirun kadhab, sahir ai dan sihiri ne, malamin tsubbo ne, ai da mun buge-buge yake yi, sannan kuma kadhab makaryaci ne. Siffa ce da kafirai suke amfani da ita a koda yaushe idan Allah subhanahu wataala ya aiko annabawansa, to sai su zamanto suna ƙaryatawa ta hanyar cewa ɗan sihiri ne. Allah subhanahu wataala ya maimaita wannan al-A'raf. Allah ce faqala al-mala'u min qaumi fir'auna inna hadha lasahirun alim. Mutanen fir'auna suka ce tabbas wannan abin da Musa yake yi, domin da zai tafi sai Allah ya bashi aya. Kafin a gwada shi, kafin ya je wajen fir'auna, sai Allah ya ce masa ataha, ya ce buga sandarsa. Yana buga fa idha hiya hayyatun tas'a, sai ga ta waton kamar kumarci macijiya, kamar tsari tana gudu. Sai Allah ya ce wa Annabi Musa khuzha wala takhaf, kama ta kaka ji tsoro. Nan take Annabi Musa da ya ganta, Allah ce ka annaha janun walla mudbiran walan. Annabi Musa yana ganin ta sai ya tsorata lokacin da zan macijiya ba a saba ba. Sai Allah ya ce masa kai, in annabawa na ba sa jin tsoro. Nan aka dawo da Annabi Musa ya ɗauki wannan sandar. Sai Allah ya ce yanzu idan ka je wajen Fir'auna, idan kai masa wa'azi bai yarda ba, to yanzu ga dalili na farin ka buga masa wannan sanda. Annabi Musa ya kamo hanya tiryan tiryan zawwa gwamnatin Fir'auna. Sai gashi a watan a Maison Blanche na Fir'auna, ya zo a gidan gwamnati. Da ya zo kawai sai ya ce wa Fir'auna shi dan aike ne daga wajen Allah subhanahu wataala. To sai Fir'auna ya ce wa Annabi Musa in ka zo da dalili ka zo mana da shi. Sai ya buga sanda, sai ya ce ai wannan dan sihiri ne, wannan sihiri ne. Ya ce to ni ma ina da su, ina da malamai boka. Ya ce duk a tattaro min su a sa rana. Aka sanya yawmuz zina, ranar kasuwa, aka haɗu duk wani boka da yake ji da kansa sai da ya zo a wannan gwamnati, a wannan fadar. Suka taru suka ce wa Fir'auna a inna lana la'ajab, yanzu idan muka yi galaba akan Annabi Musa zaka ba mu wata akwai abin da zaka ba mu? Yace innakum lamuqarrabun, ko ya ce za mu kusantar da ku, kowanne za mu bashi rankin minister, kowanne za mu bashi rankin minister. To sai aka zo ga Annabi Musa kuma gawa ga wa'annan 'yan sihiri. Suka sai Annabi Musa suka tambaya wai wanne zai fara? Sai ya ce su fara, fa'alqu hibalahum, kowanne sai ya jefa abin da yake da shi na yagiya. Sai Annabi Musa ya jefa tasa, yana jefawa sai ga ta fara motsi, ta canya wa'annan abin. Su da gani su san cewa ba sihiri ba ne. Nan take suka musulunta, suka ce sun imani, suka ce mun imani da annabin Allah, mun imani da Allah Ubangiji Annabi Musa. Sai ya ce ai abin da ya fahimta plan ne aka yi masa. Ya ce dama ana yin wannan plan ne aka yi. Ya ce wannan plan ne da kuka tsaro, ai Musa shine malamin ku a wajen sihiri. Eh, Allah subhanahu wataala ya kare. Ai taurin kai nawa kenan na Fir'auna. A shu'ara'i ma Allah yake cewa qala lil mala'i hawlahu inna hadha lasahirun alim. Fir'auna ya ce wa mutanansa ai wannan mai sihiri ne kuma ƙwararre, ya ƙware a wajen sihiri. Jama'a kusa sihiri gaskiya ne. Aqida ta Ahlus sunna wal jamaa akwai sihiri, amma fa sihirin baya tasiri sai gawa, sai da ni, sai da idinin Allah subhanahu wataala. To kuma azariyat ma Allah ya ƙara maimaitawa, ya ce wa fi Musa id arsalnahu ila fir'auna bi sultanin mubin fatawalla bi ruknihi wa qala sahirun aw majnun fa akhadnahu wa junudahu fanabadnahu fil yam lati huwa munib. Game da Annabi Musa Allah ya ce mun aike sa zuwa ga Fir'auna da jama'arsa, sai suka ce ai dan sihiri ne, dan wato sihiri yake yi. Kai ba Annabi Musa ba, hatta shugaban halitta Annabi Muhammad, lokacin da Allah ya aiko sa zuwa ga mutanen Makka, to wallahi sai suka zargi manzon Allah da yin sihiri, suka ce ai sihiri yake yi. Karanta farkon suratu Yunus, Allah ya ce alif lam ra tilka ayatul kitabil Hakim.
ألف لام را تلك آيات الكتاب المبين.
Kitabil Hakim, tilka ayatul kitabil Hakim, akana lin nasi ajaban aw
تلك آيات الكتاب الحكيم.
أكان للناس عجبا أن أوحينا إلى رجل منهم أن أنذروا أن أنذر الناس وبشر الذين آمنوا أن لهم قدم صدق عند ربهم.
An anzirin nasa wa bashiril ladina amanu anna lahum qadama sidqin Qala al-kafiruna
قال الكافرون إن هذا لساحر مبين.
Allah ya ce akana lin-nasi ajaba, yanzu zai zamanto abun mamaki ga mutane, an auhaina ila rajulin minhum, dan dai kawai mun yi wahayi zuwa ga wani namiji daga cikin su, an anzirin nasa, dan yana mutane gargaɗi, mun ce yayi gargaɗi, wa bashiril ladina amanu anna lahum qadama sidqin inda rabbihim, yawa masu imani bushara cewa suna da kyakkyawan sakamako dalilin aikin su da suka aikata a duniya wajen ubangijinsu. Qala al-kafiruna, sai kafirai mutanen banza suka ce inna hadha lasahirun mubin, wannan dan sihiri ne kuma ya kware a wajen sihiri. Har yau azariyat Allah ce kadhalika ma atal ladina min qablihim min rasulin illa qalu sahirun aw majnun. Sai Allah ce atawasaw bi bal hum qaumun taghut. Allah ce ba wani annabi a duniya da ya zo ya karantar da mutane tauhidi da aqida face sai an camfe sa, an zarge sa da yin sihiri, sai an ce boka ne, sai an ce dan sihiri ne. Sai Allah ce wai atawaso bi, yanzu mutanen farko ne suka yi communication, suka ga wa mutanen baya cewa annaba za su zo in sihiri ne. Sai Allah ce kai, balhum qaumun taghut, su dai kawai mutane ne fadararru. Allah ya kare mu. Shine Allah yake cewa ila fir'auna wa hamana wa qarun, ila fir'auna wa hamana wa qarun, zuwa ga fir'auna da kuma watan hamana da qaruna. Allah ce faqalu sahirun kadhab, suka ce ɗan sihiri ne ko maƙaryata, ɗan sihiri ne maƙaryaci. Sai Allah ce falamma ja'ahum
فلما جاءهم بالحق من عندنا قالوا اقتلوا أبناء الذين آمنوا معه واستحيوا نساءهم وما كيد الكافرين إلا في ضلال.
Allah ya ce falamma ja'ahum bil haqqi, a lokacin annabi Musa ya zo musu da gaskiya, min bil haqqi min indina, daga wajen mu Allah subhanahu wataala, qalu qtulu abna alladhina amanu, sai suka ce ku kakkashe ayya maza na wanda suka yi imani. Duk wanda yayi musulunta, yayi imani da Allah subhanahu wataala, to aje a kamo ɗansa namiji a kashe sa. Wastahayu nisa'ahum, kuma ku rayar da matansu, ayyansu mata, kada ku tabe su. Allah ya ce wa ma kaidul kafirin fi dalal, kaidin kafirai shi karan kansa kaidin su a cikin bata yake. Allah ya kare mu. Allah ya ce falamma ja'ahum bil haqqi, lokacin da annabi Musa ya zo musu da gaskiya, ai al burhan al qati, Allah ya zo musu da yankan hujja, aka zo musu da hujja bayyananniya akan cewa lalle shi dan aikin Allah ne zuwa gare su. Qalu qulu abna alladhina amanu ma'a, suka ce ku kashe waɗanda suka yi imani daga cikin su, wastahyu nisa'ahum, kun kuraye matansu. Malaman tafsiri sai suka ce wannan kashewar da Fir'auna ya ce awa ƴaƴan masu imani ta sha bambar da kashewar da aka wa mutanen aka yi a farko, domin Fir'auna ya sa a kashe jarirai kafin haihuwar annabin Allah annabi Musa. Wata rana bokayen Fir'auna, ƴan sihirin Fir'auna, kusan da wuya da wuya Allah ya baiwa mutum mulki bai amfani da malaman tsibbi ba. Yana da wuya, illa sai wanda Allah ya taimaka ya fahimci musulunci da sunna da aqida. Amma wallahi akwai wanda suna nan sun fahimci musuluncin, sun fahimci sunnar, amma kuma suna ta'ammali da malaman tsibbi. Allah ya kare mu. Wanda qata'an mu'amala da malamin tsibbi ta hanyar yi maka aiki, malamai suka tafi akan cewa kafirci. Hadisi sahihi na annabi Muhammad ya ce man ata kahinan aw arrafan fasaddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya zo ma alkahin, man ata arrafan, malamin duba wanda ke zane ƙasa ya ce kaza ne ya kawo ka. A sha faɗa muku cewa malaman tsiba suna amfani da aljannu, kuma miyagun aljannu. Wallahi akwai malamin da yana da tawaga runduna gare sa ta aljannu. Malami ne mutum kuma ba aljani ba, amma a ƙarƙashin sa Allah ya hore masa ta hanyar ibtila'i, dan ibtila'i ne, dan Allah ya ji daɗin kona su gaban Allah, sai Allah ya hore masa aljannu a ƙarshe suna masa aiki. Kuma ba yadda za a yi aljani ya zamanto bawan malami face sai ya rabu da Allah subhanahu wataala. Duk wanda ke son aljani ya masa aiki, to sai ya rabu da Allah subhanahu wataala. Karanta Sarimul Battar, malam ya kawo hanyoyin da mutum yake mallakar aljani. Daga cikin hanyoyi guda takwas da mutum yake iya samun ya mallaki aljani, karamar hanya ta ƙarshe karama ita ce mutum ya samu alqur'ani izib 60. Alqur'ani izib 60 ya raba shi gida biyu, izib 30 30 kenan ko? Ya daura wannan alqur'anin a kafarsa ta dama izib 30, izib 30 a kafarsa ta hagu. Kafin ya wannan abun ana buƙatar ya zamanto yana da janaba ko zina da matar aure ko kuma yayi luwaɗi. Jama'a, ko fahimta? Ana son yayi zina da mi da matar aure ko kuma yayi luwaɗi. Idan yayi daga cikin wayannan ababen guda biyu na ijrami, sai ya daura wannan Qur'anin, sai ya tattaka, sai ya shiga dush da shi, sai ya zo a dushar ya tsugunna da akan wannan alqur'ani mai girma. To akwai karatun kafirci da zai karanta, wanda in yi wannan to zai samu mallakin abashi aljini, zai samu damar hulɗa da ni da aljannu. Da Allah ne hukunci wanda ya walakantar da alqur'ani. Wannan ba kafirci ba ne? Allah ya kare mu. Suka ce sahirun kazzab, wanda dan sihiri ne ko makareci. Shine an sihirin Fir'auna, sai suka auna, suka ce wa Fir'auna za a yi wanda zai kawo ƙarshen gwamnatinka. To shi kuma mai mulki, duk mai mulkin duniya ya tsani abin da zai bar kujerarsa. Eh, shi yasa kaga wasu suna yin duk abin da kaga suna yi dan dai su tabbata akai. Shi kuma wannan babu wannan tabbatuwa akan kujera sifa ce tawa ta Allah subhanahu wataala. Ba wanda ke tabbatuwa akan kujerar da yake wallahi. Abin da dai naka cewa rashin hankali gare su da sakarci, kafin ya zo na mutun nawa akai? Na'am, zo ya aka suka bar wannan kujerar cikin suna so ne? Ba wanda yake so ya tafi ko? Allah ya samu wani lafiya. To Fir'auna ya ce in dai haka ne za a yi ƙarshen mulkin sa kuma a cikin Banu Isra'il, ba kabilarsa ba. Yace daga yau ya tsaye da haihuwar ɗa namiji a cikin Banu Isra'il. Yace aje ayi masa risan sai kin duk mace mai ciki, aje a ɗauko sunanta. Duk gidan da aka san akwai mace mai ciki, aje a kawo masa labari. Kuma yasa enquete mission ya tada ta musamman, yasa enquete ana masa bincike gida-gida. Wanda ya fara kirkiro baitul wulada, gidan haihuwa maternity, Fir'auna ne. Shi ya asasa yin maternity. In za a yi wa dole sai an zo a nan, saboda kina aihuwar ɗa namiji za a yanka sa. Ko kafin haihuwar Annabi Musa ya kashe jarirai bila adadin, wanda malaman tafsiri sun yi ƙoƙari su kawo adadin waɗannan jariran. A ƙarshe sai aka ce masa, to idan aka kashe maza ba za a samu masu yi muna aiki ba cikin a matsayin mu na ɗan gidan sarauta. To sai ce yanzu an tsara, yanzu shekara misalin daga janvier 2021 zuwa janvier 2022 za a ka duk wanda aka aihuwa namiji to sunan shiga ba. Amma daga janvier 2022 zuwa janvier 2023, to kuma an ba da lasisin rayuwa da duk wanda aka aihuwa. To amma dan Allah ya nuna hikimarsa da ikonsa da kudurarsa, a shekarar da Fir'auna yake sa ana yanke jarirai, a wannan shekarar Allah ya sa aka aihi Annabi Musa. Da kuma aka aihe sa, sai Allah ya yi wa uwarsa wahayi: wa auhayna ila ummi Musa an ardi'i fa idha khifti alayhi fa alqihi fil yam. Allah ya yi wa uwarsa, mahaifiyarsa wahayi cewa ta shayar da shi. Idan tana jin tsoron za a kama ta farmaki na a karɓe yaron, sai Allah ya ce ga shawara, ta samu akwati ta sanya sa cikin wannan akwatin ta tura a cikin ruwa. Allah ce kuma wala tahzani, kakki tsorata, kakki ji bakin ciki, inna radduhu ilayki waja'iluhu minal mursalin. Allah ce alkawali daga wajenmu, kuma ba ma saba alkawali. Mun yi alkawalin danki bin mido masa shi, kuma mun ƙara masa daraja, annabin Allah ne. Annabi uwar Annabi Musa ta yi akwati ta sanya sa, Sai gashi akwatin kuma dole zai biyo gidan Fir'auna. Fir'auna da jama'arsa suna cikin yana cikin jin daɗin mulki, sai ga akwati a gidan Fir'auna aka ɗauko aka zo da shi. Ana ganin ɗa ne namiji, sai ce kawai a yanke sa. To ai a gidan Fir'auna da'awar Allah ma ta yi amfani a nan. Matar Fir'auna musulma ce, tana ganin sa tace qurratu aynun li wa laka la taqtuluhu asa an yanfa'ana aw nattakhidhu walada. Tace ranka daɗe, Allah ya ja zamanin oga. Ka san mata in tana so abu gare ka ko akwai wanda fa murmushin mata ta in ana akwai wanda fa ya san da yana ganin dariya san za a zabge shi, faktir za a yi masa. To a gidan Fir'auna ma yana mulki ne a waje, amma a gida hajjiya ke gwamnati, minister de l'intérieur. Azan minister de l'intérieur ko shugaban kasa yana bisa a hankali. Minister kin cikin gida ko shugaban kasa yana daga masa kafa. Ito ita ce minister a cikin gida, tace qurratu aynun li wa lak. Habaran kai daɗe sanye idanuna da nawaka, la taqtuluhu, kakka kashe sa, asa ayyan fa'ala ta yi mana amfani, aw natakhiduhu walada, ko mu riƙe sa dadda. Yaqdi Allahu amran kana maqdura kenan, dan Allah ya zartar da wani al'amari. Annabi Musa aka bar sa ya rayu a gidan makiyinsa, gidan Fir'auna. Nan ya girma a nan sai da ya kai shekaru na girma, da kuma wani abu ya faru da shi da mutanen Fir'auna. Wani mun karanta sura a kasas, bana so mu maimaita, a kasas mun karanta wannan. Ya ga kabila guda biyu suna fada, dan kabilar Fir'auna Baqibte da kuma dan kabilar Annabi Musa. Kun san annabawan Allah jarumai ne, babu matsoraci cikin annabawan Allah. Wajen raba fada sai Annabi Musa ya buge dan kabilar Fir'auna, fa wakazahu Musa faqada alaihi. Sai Musa dan ture sa sai ya faɗi ya mutu. To nan fataki Fir'auna ya ji an kashe masa mutum, to sai ya sanya neman sa. To wancan kuma dan uwan Annabi Musa sai kuma ƙara gobe aka gansa yana fada. To shine fa ya fito da al'amarin cewa ai Musa ne ya kashe wancan. To sai Allah ya ce wa Musa ya bar gari. Nan take Annabi Musa ya hijira saboda tsira da mutuncin sa da kuma addinin Allah subhanahu wataala. Shina zuwa kuma sai ya fara cikin wata jarrabawa. Ya baro nan saboda Allah ya nuna maka cewa har annabawa ba su huta ba, ashe duniya babu wanda zai yi hutu. In ko kace kana son hutu to kana cikin wahala wallahi. Ba wani wanda zai huta a duniyar nan, babu shi. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taba tambayar mala'ika Jibril, wai ka me yasa ka dariya? Sai ce wani abu ya sanya shi dariya. Sai annabin Allah ya tambaye mala'ika menene shi? Sai ce dan annabi Adam yana neman abin da Allah bai halitta ba a duniya. Dan annabi Adam yana nema abin da Allah bai halitta shi ba a duniya. Sai manzon Allah ya tambaye mala'ika Jibril, miye dan annabi Adam yake nema wanda Allah bai halicce shi ba a duniya? Yace shine arraha, hutu. Mutum yana son hutawa kuma duk duniya babu hutu. Duk mai kuɗi bai huta ba, talaka bai huta ba, shugaban ƙasa bai huta ba, mini kowa babu hutu. Hutun fa sai an shiga aljanna ne za a huta. Allah ya kai mu aljanna, Allah ka samu wanye lafiya. To shine da ya fita daga garin Misra ya je Madina, kuma sai shiga cikin jarabawa dan Allah ya santar da wasu al'amura na sana na rayuwa. To wancan kashewar kenan ko? To lokacin da Annabi Musa ya dawo daga Misra bayan yayo aure ya dawo, da'awar ta kammala, kuma da ya zo gidan Fir'auna an turo sa dan ya masa wa'azi. To shine sai Fir'auna yake cewa ku kashe ƴaƴan su mazaji, wastahyu nisa'ahum, kuma ku rayar da ƴaƴansu mata, domin ya idan aka kashe maza to kaga matan za su yawaita, sannan kuma za su barbare, domin ai al'amari na rayuwa na jagoranci to dole sai maza ko. Shi yasa hadisi sahihi na Annabi Muhammad ya ce lam yaflih qaumun walla amruhum imra'atan. Duk al'ummar da mace jagorance su a rayuwa har abada babu cin nasara a tattare da su. Jama'a kun fahimta? Duk al'ummar da aka ce muku mace ce jagora a ciki, to manzon Allah ya ce har abada babu cin nasara a tattare da su a rayuwa. Idan ana son cin nasara to a dinga sanya maza jagorori. To Allah subhanahu wataala ya ce wastahayu nisaa'ahum, sai suka ce ku dinga raye da ƴaƴansu mazaje mata. Sai Allah ya ce wa ma kaidul kafirin illa fi dalal. Ai kaidin kafirai wato bai kasance cikin koyo face sai cikin bata, cikin halaka da kuma khasara. Allah ya kare mu.
Wannan ne sai Allah subhanahu wataala ya shigartar da su, da suka faɗi wannan sai Allah subhanahu wataala ya shigartar da mutanen Fir'auna da wani al'amari, sai Allah ya asaukawa Fir'auna da jama'a sana'ukan azaba. Allah ya jarrabe su da kwaɗi. Ai mun san kwaɗi ko? Bafadi'a. Allah ya jarrabe su da kwaɗi, ko ina kwaɗo na araba. Mutum cikin alju kana sa hannu alju kwaɗo zaka hiddo. Kana buɗe kwanan tuwo kwaɗo. A shiga jarawa ko ba a shiga ba. Kuma Allah ya ce wal qummal da qiya, ko ina qiya ce. Kuma waddam ga jini, idan dan fir'ai dan kabilar fir'auna ya ɗauko ruwa zai sha, sai ya gaji sai su koma jini. Kawai gashi jini. Amma idan dan uwa Annabi Musa zai sha ruwa, ruwa zai sha. Ka da suka ce wato Annabi Musa ka roƙa mana Allah in ya karwaye mana wannan musibar za ku imani. Amma dai a ƙarshe ba su imani ba, sai Allah ya tattara su din ya halakar da su. Sai Allah ya ce aya ta gaba.
وقال فرعون ذروني أقتل موسى وليدع ربه إني أخاف أن يبدل دينكم أو أن يظهر في الأرض الفساد.
Allah ya ce wa qala fir'aunu zaruni aqtul Musa wal yad'a rabbah inni akhafu an yubaddila dinakum aw an yuzhira fil ardi al fasad. Jama'a, fir'auna fa yana da'awa. Fir'auna yana message à la nation. Allah ce wa qala fir'aun, sai ga fir'auna yana fada ya ce zaruni aqtul Musa, ku barni na kashi annabin Allah Annabi Musa, wali yad'a rabba, in tayi mai zafi ya je ya kira ubangijinsa. Wali yad'u rabba, ya je ya kira ubangijinsa. Fir'auna ko ke faɗin wannan bayan da Ubangiji mai ce akwai wani Ubangiji, to in tayi masa zafi, domin sun ce masa yana iya yi maka addu'a ba ta kama ka, sai ce a'a wali ya da'u rabba, ya je ya kira ubangijinsa. Sai ce wa jama'a sa ba komai bai sa nake muku wannan gargaɗin kuma nake so na kashe Annabi Musa, inni akhafu an yubaddila dinakum, ni fa ina jin tsoron Annabi Musa ya canza muku addini, ku daina bauta ta kuma bautar wani Allah wanda ba ni ba, aw an yuzhira fil ardi fasad, ko kuma Annabi Musa da ya kawo banna a doron ƙasa. Al-imam as-sa'di alaihi rahmatullahi ta'ala ya ce wa hadha min a'jabi ma yakun an yakuna sharr khalqi yansahu an-nas an ittiba'i khairil khalq. Yace wannan na cikin abun mamaki, mafi sharrin al'umma yana wa mutane nasiha akan kad al mafi alkhairin al'umma, domin a lokacin ba wanda ya kai Annabi Musa alkhairi, saboda shi ne annabin wa annabin Allah subhanahu wataala. Ai shi yasa Allah ya nuna Musa karatu. An taba tambayar Annabi Musa, wai duk duniya wa yafi kowa karatu, waye yafi kowa ilimi? Sai Annabi Musa ya ce ba na tunanin akwai wanda ya kai ni karatu a matsayina na annabin Allah. To sai Allah ya ce wa Annabi Musa, maganar taka akwai gyara, akwai wanda yafi karatu. Yanzu ma shi ne kayan ka kai makaranta. Aka ce wannan ya shirya kaya ne ya je makaranta. Sai ya ga yaron sa Yusha bin Nun cewa fa yanzu karatu za su tafi, za su je wajen neman. To in annabin Allah zai je karatu, malam Jabir wa zai saura? Ba abin da ya kai annabtaka yau a duniya, babu shi. Babu wani aiki mai girma a duniya kamar annabtaka. Duk da matsayin shi na annabi aka bashi annabtaka yana tsare da rigan manzanci, amma Allah ya ce mai tashi zuwa makaranta. Kai dan farar hula ba sai an ce ka je makaranta ba, dole ka je zuwa makaranta. Ga Annabi Musa ya ɗauko kifin sa ya ce wa Allah to ina ne makarantar take? Allah ya ce akwai malami huri kaza, idan ka zo alamu in kaga in ka soyi kifi, ka soye kifi ka sa a cikin jaka, inda ka rasa kifin nan nan ne malamin yake. To ya Allah ya zani na gane sa? Sai Allah ya ce masa idan ka zo in kai masa sallama zai gane cewa kai annabin Allah ne. To sai Annabi Musa ya ce wa yaransa kaji kaji, ya ce shi zai bi sa. Suka ɗauki kihi aka soye kifi aka tafi. Da aka je ana cikin tafiya gajiya ta kawo gajiya. Annabi Musa ya nemi ya zauna ya huta. Ya dan kwanta sai barci ya doke sa. To shi Yusha bin Nun yana falke, kifin da aka soyi ke sai ga kifin ya tashi ya shiga cikin ruwa, kuma ruwa sun sandare sun zama to kwalta, kifin ya tafi yana tafiya ba cikin ruwa saman kwalta. Da aka tashi Aka kama hanya aka ƙara gaba. To Musa sai ya gajiya ta zo masa wahala. Malamai suka ce wannan dalili ne da idan mutum ya ƙetare abin da Allah ya shar'anta masa sai ya wahala. Duk wanda ka gana wahala a rayuwa shi yaso da ka wuce abin da Allah ya dora maka sai ka wahala. Yace masa atina gada'ana laqad laqina min safarina hadha nasaba. Yace Malam Yusha, a kawo mana ki abincin mu na rana. Yace ku wahala. Sai ya ce ai na manta lokacin da muka je wajen dutsen nan ka dan kwanta, na manta in gaya maka, shi ya mantar da ni. Ai ga abin da ya faru, kifi tashi yayi ya shiga cikin ruwa yana tafiya. Yace zalika ma kunna nabghi, ai san muke nema, nan ne akar maka Allahu yake. Sai Allah ce fartadda ala atharihima qasasa. Sai ga Yushau da shi da Annabi Musa suka juyo baya, ana ta ana ba da labari, ai nan an yi kaza an yi kaza. Da ya zo ya ga annabi, ya ga malamin Khidir kenan ko, sai ta masa zan bi ka akan ina son ka ilmantar da ni daga abin da Allah ya baka. Annabin Allah ya ce ina son ka ilmantar da ni daga abin da Allah ya baka. Sai ya ce masa innaka lan tastati'a ma iya sabara, baka iya haƙuri tare da ni. Yace akramaka Allah, ai tunda ta zamanto dole mu yi karatu, dole mu yi haƙuri. Yace zan hakura. Yace to da sharadi zaka fita da ni, amma duk abin da ka gani kake magana. Eh, duk abin da ka gani ya faru kaka ce komi, bakinka alaikum. Na fa suka kama hanya suka shiga cikin jirgin ruwa. An zo gab za a sauka, sai Annabi Khidir, wasu ka ce annabi, su ce ba annabi ba ne, sai yake karya wannan Yahuda, yasa ƙarye Yahuda wannan jirgayyar. Sai Annabi Musa ya ce masa akarmaka Allah, an ɗauko mu kyauta, an taimaka mana baki kuma har da kuma karya musu jirgayyar su. Yace ina alkawalin da muka yi da kai? Na ce kace wallahi na manta, amma haka kawai da laifi. Aka ƙara gaba, ana tafiya kuma sai ya ga wani yaro, sai Khidir ya kama sa, sai ya karya sa, ya karya masa wuya, sai ya mutu. Yace aqatalta nafsan zakiyatan bighairi nafs? Ka Khidir kuma hada ta'addanci wannan, kana kashe rai ba bisa gaskiya ba tare da rai ba. Yace alkawalin tunadi ba. Yace to daga yanzu kai min uzuri, in na sake kar ka shikenan muna iya samun matsala. Aka ƙara gaba, suka zo wani gari, ga mareciya suna buƙatar wurin kwanciya kuma babu, aka hana musu, babu wanda ya sauke su, bal ma kore su. Sai suka fita, za su fita ƙarshen gari sai suka ga wata katanga ta karkace za ta faɗi. Sai Khidir ya ce wa Annabi Musa zaɓe, ce ya za a yi? Ya ce wannan gina za mu sauke mu gyara ta. Aka sauƙi gina aka mera ta lafiya lau. Sai ya ce akramaka Allah, to ai da sun ba mu wani mutun da mu wahala. Sai ya ce to fa hadha firaqu baini wa bainak, nan ne farar ƙarshen rabuwa na da kai, nan ne ƙarshen rabuwar mu da kai. Sai ce amma kafin mu rabu bari in baka karatu. Wancan jirgayyar ruwa da na karya ta, ya ce dalili Allah ya sanar da ni cewa nan gaba akwai wani sarki wanda idan jirganya ta zo sabuwa yana karbawa, yana amshewa, ya sa ƙarfi ta hanyar zalunci ya amshe wannan jirgayyar. Su yi mana abun alkhairi ba su sani ba, idan na bar jirgayyar nan lafiya da za a karɓe musu, kaga bai musu adalci ba, shi yasa na karya ta. Wancan yaron kuma da na kashe sa, uwayensa masu imani ne kuma shi ke dake da yaunin su. Kafiri ne bai da imani, yana iya juya musu ra'ayi su koma kafirai, sai Allah ya so ya canza musu ya ba su da nagari, shi yasa na kashe sa. To akarmakallahu, gina hadu muka yi wahala muka zami muka taralaka. Yace waccan gina a ƙarƙashin ta akwai wani bawon Allah kafin ya rasu, duk garin bai aminta da kowa ba, dukiyarsa sai ya gina rami, sai ya sanya, sai ya dora gina akai, sai addu'a ya ce ya Allah ga dukiyar ayana idan sun taso Allah ka fitar musu da kayansu, Allah na dinka ta amana a hannunka. Yace wannan katangar idan ta faɗi mutanen gari za su zo su buɗe wannan katangar su sake ta, wajen sake katangar za a fiddo wannan arzikin, sai a waware dukiyar marayu. Shine Allah ya ga damar mu mu gyara ta a hanyar, a wannan hanyar. Sai annabin Allah ya ce rahimallahu Musa, Allah ya ce Annabi Musa, ina ma Musa ya kama bakinsa yayi shiru a ƙara samu wani karatu. Hadisin yana cikin Al-Bukhari. Annabi ya ce rahimallahu Musa, Allah ya cikin Annabi Musa, ina ma ya daure yayi haƙuri da mun ƙara samu wani karatu. To shine Fir'auna yake cewa au an yuzhira fil ardi al-fasad, ko kuma Annabi Musa ya kawo wata banna watan a cikin wannan duniyar. A Zukhruf Allah yake cewa Wanada fir'aunu fi qaumihi qala ya qaumi alaysa li mulku misr wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun am ana khairun min hadha alladhi huwa muhin wa la yakadu yubin mahin wa la yakadu yubin. Ay Ubangiji ke cewa wanada fir'aun, fir'auna sai ya kira jama'arsa, qala ya ce ya qaumi, ya ku mutane na, alaysa li mulku misr, ashe ba ni ba ne sarkin Misra? Wa hadhihi al-anharu tajri min tahti, wannan koramu suna tafiya ne ƙarƙashin iko na. Afala tubsirun, ya ce ba ku ganin yadda nake juya al'amari, yadda muke sarauta muke mulki? Yace am ana khairun min hadha alladhi huwa mahin, shin ko ya ce ai bal subhanallah, bal ya ce ai abun ba haka yake ba, ana khairun, ni ne mafi alkhairi daga wancan wanda yake walakantacce, yana nufin Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Yace wala yakadu yubin, kuma baya da watan fasaha wajen zance, babu fasaha wajen zance. Yace falawla ulqi alaihi asuratun min dhahabin, ina ma a ce an sabukar masa da wato ɗan gwalagwallai na zinariya, aw jaa ma'ahu almala'ika, ko a ce mala'iku sun zo a tare da shi, muqtarino, suke kusanci da annabin Allah Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Aya ta ƙarshe sai Allah ya ce arama.
وقال موسى إني عذت بربي وربكم من كل متكبر لا يؤمن بيوم الحساب.
Allah ya ce wa qala Musa, sai annabin Allah Annabi Musa ya ce inni uztu bi rabbi, ni ina neman tsari da kariya daga ubangijina, wa rabbikum, kuma Ubangijinku, min kulli mutakabbir, da dukkanin mai girman kai, la yu'minu bi yawmil hisab, wanda bai imani da ranar sakamako ba. Wannan addu'a ce ta annabin Allah Annabi Musa, kuma manzon Allah ya sunnanta muna cewa idan kaga makiya sun sa ka gaba, to ka dinga roƙon Allah subhanahu wataala. Idan kaga baka da makiya a rayuwa, to kai ba kowa ba ne. Ita duniyar fa ba ta yi in babu kiyayya, duniyar ba ta tafiya idan babu kiyayya. Shi ya sanya annabin Allah, Allah ya sanya masa ɗan adawa, kuma duk wanda zai zo ya da'awa a duniya sai ya samu masu adawa. To shine sai annabin Allah yake roƙon Allah, ya ce inni ustu bi rabbi, ni ina neman tsare daga Ubangiji na, ina neman kariya daga Ubangiji na, wa rabbikum, kuma Ubangijinku, min kulli mutakabbir, da kowanne irin mutum mai girman kai, wanda la yu'minu bi yawmil hisab, wanda bai imani da ranar tashin alkiyama ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam daga cikin addu'ar da yake roƙon Allah ya kare sa da sharrin makiya, yana cewa Allahumma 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 kfi Allahumma ij'al. Annabi sallallahu yana yawan addu'a, yana roƙon Allah subhanahu wataala akan cewa ya kare sa, watan ya maida wa makiyansa makircin su a wuyar rigar su. To Allah ya ambaci mutakabbir a wannan ayar. To miye at-takabbur? Miye girman kai? Ya tabbata a hadisin Annabi Muhammad cewa girman kai shine batrul haqq wa ghamtun nas, shine gujewa gaskiya, kin gaskiya shine girman kai, da kuma rena mutane. Abinda ake ni da girman kai shine rena mutane da kuma kin gaskiya. Wasu kace a'a, huwa isti'zamul insanu nafsa, shine mutun ya dinga ganin kansa shi wani abu ne, wastihsanu ma fihi min al-fada'il, kuma ya dinga kyauta abun da yake tattare da shi na falala, yana ganin ai babu wanda ya kai sa, ko karatu ko kuɗi ko mulki da makamancin wannan. Wastihanatu bin nas, kuma ya dinga rena, yana walakantar da mutane. Wastisgharihim, kuma ya karantar da al'amari, suna ganin ai ba kowa ba ne, ai su wani ne kai wani kaza kaza da kaza. To a Qur'ani Allah subhanahu wataala ya zargi girman kai da masu girman kai. Dalilin Allah ya tsine wa shi dan fa dalilin girman kai ne. Ubangi subhanahu wataala ya la'anci Iblis, dalili girman kai ne. Allah ya ce wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Wastakbara, sai girman kai. Allah ya ce wa kana minal kafirin, sai kasance cikin kafirai.
Al-Ahqaf Allah ce wa yawma yu'radu alladhina kafaru 'ala an-nari adhhabtum tayyibatikum fil hayatikum ad-dunya wastamta'tum biha falyawma tujzauna 'adhab al-hun bima kuntum tastakbiruna fil ardi bighairi al-haqqi wa bima kuntum tafsukun. Ashe girman kai musiba ne. A hadisin Annabi Muhammad, annabin Allah ce la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqala dharratin min kibri. Baya shiga aljanna duk wanda a zuciyarsa akwai girman kai da dai ƙwarar azarra. Duk wanda a zuciyarsa akwai girman kai, yana ganin wani baya ganin kan kowa da gashi, to manzala ce baya shiga aljanna. Sai wani sahabi ya ce manzon Allah, innar rajula yuhibbu an yakuna thawbuhu hasnan wa na'luhu hasna. Annabi Allah, mutun na son ya sanya tufafi mai kyawu, sannan kuma yana son takalmin su zama to tsadaddu. Sai manzon Allah ya ce ba shi ba ne girman kai. Wan ai inna Allah jamilun yuhibbul jamal. Allah subhanahu wataala mai kyau ne, yana son kyawu. Allah yana son wanka. Eh, ba lahi kai wanka. Wabtaghi fi ma ataka Allahu ad-daral akhirah. In Allah ya hore ma, ka sa mai kyau, ka ci mai kyau, ka ci uban istil sunna ma kai. Eh, dan ba wanda yake manzon Allah wanka sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi yana cikin Sahih Muslim, hadisi mai lamba 90 ayi hadisin Abdullahi dan Mas'ud. Hadisin al-Imam al-Bukhari mai lamba ta 900 900 da 4,918. Hadisin Imam Muslim na 2850 da 853, hadisin Haris dan Wahab, Allah ya kara masa yarda. Annabin Allah ya ce ala ukhbirukum bi ahli aljanna, ba za ku so ba in ba ku labarin su waye in aljanna? Suka ce na'am ya rasulullah, bala ya annabin Allah, su waye in aljanna? Yace kullu da'ifin mutada'af, mutum mai rauni wanda yake miskini, law aqsama ala Allah la abarrahu, in ya roki Allah subhanahu wataala, ya rantse da Allah, ya ce yanzu wallahi sai ayi ruwa, Allah zai sabkar da ruwa dan Allah ya kunya, ya hidda su kunya. Sai ya ce ala ukhbirukum bi ahli an-nar, ba za ku so in ba ku labarin suwaye ɗan wuta? Sai annabi Allah ya ce kullu attalin jawadin mustakbir, dukkanin mutum mai yawaita husuma, an karan jayayya, sannan kuma mai yawaita aikin fajirci, sannan kuma ga girman kai. Hadisin ƙarshe Annabi Muhammad ya ce thalathatun la yukallimuhumullahu yawmal qiyamah wala yuzakkihim wala yanzuru ilaihim walahum adhabun alim. Mutum guda uku Allah baya yi musu magana ran tashin kiyama, Allah subhanahu wataala baya kallon su da idan rahama, sannan kuma Allah ba zai tsarkake su ba, kuma suna da azaba mai radadi. Sai annabin Allah ya ce shaykhun zani, mutum ma'auraci gashi da mata ce a gida ko mata, kuma shi na dan kewaye kewaye da nasiya. Kusa akwai su ko kaga mutum da mace, wani akwai wani da huɗu ya kuble huɗu huɗu gare shi, amma kuma bai bar ɗan kewaye kewaye ba. Allah ya kare mu da ɗan kewaye kewaye. Wannan musiba ce. Shehun zani, mai aure mazinaci. Sai ce wa malikun kazzab, da kuma sarki jagora makareci, shugaba wanda yake makareci, ce za mu yi muku kaza, za mu yi muku kaza, kuma ba a yi. Sai annabin Allah ce wa ailun mustakbir, da talakan da bai da kodala kuma ga girman kai. Shi fa bai da kodala, talaka ne talak, kuzun masallaci ya shafa mai lafiya. Sannan kuma annabin Allah ya ce mustakbir, gashi da girman kai. Akwai talakan da fa yanzu talaka ne fa talaka, amma Allah dai ya sauke. Wannan ba sa shiga aljanna, inji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abinda mun ka faɗa daidai ya zama to gaskiya, Allah ya ba mu lada. Kuskure kuma Allah subhanahu wataala ya gafarta muna. Allah ka sanya muna cikin bayun da za a intar a cikin wannan wata. Ya Allah, sunan mu dai sunan mu cikin aljanna. Allah ka gafarta mu, gafarta mu mahaifanmu. Ya Allah, kowa da irin bukatarsa ta alkhairi, Allah kai ke biya, Allah ke biya mu da. Ya Allah, wani aure yake so, Allah ka basa. Wani jari yake so, Allah ka basa. Wani sana'a yake so, Allah ka hore masa. Wani lafiya bai da, Allah ka basa. Wani a'a yake so, Allah ka basa. Wani kuma tashin hankali gida ya masa yawa, Allah ka sauwake masa a rayuwa. Ya Allah, wani bashi ya hana masa zama lafiya, Allah ka sanar da shi lafiya, Allah ka biya masa.
Allah ka zama da ƙasar mu lafiya. Allah ka ƙara mana imani da ikhlasi. Allah ka arzika mu da imani da ikhlasi. Allah ka sanya aljanna ce makomar mu. Allah ka samu wanye da wannan duniyar lafiya. Ya Allah, ka haɗa mu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka sanya albarka a zuriyar mu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallim wa barika ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kaseera. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.